Shege ka fasa. Shege ka fasa ɗan halal sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa a Hokum. Yau muna 10 ga watan 1 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na fito ne zan wa zaratanmu na Hausawa jan hankali, su kula su halkanta, su san inda kansu ike. Babu shakku wannan gwagwarmaya tamu ta rikita wa Fulani hankali, ta gigita su, ta sa su a cikin wani hali. Duk inda Bafulatani ike a yanzu a firgice ike, a tsorace ike. Saboda wannan gwagwarmaya tamu ta wuce duk inda kuke tsammani. Ta wuce duk inda kuke tsammani. Yanda Fulani suka san wannan gwagwarmayar yadda take musu illa, yawancin Hausawa ba ku san wannan gwagwarmayar yadda take muku fa'ida ba. Ba ku san ta ba. Saboda haka ina so in ja hankalin 'yan uwana Hausawa, ku san abin da muke na gwagwarmayar nan ba ƙaramin kafa tarihi muke ba. Darajarmu da mutuncinmu na shekara 200 da wajen 20 shi muke dawowa da shi. Jinin kakanninmu da iyayenmu da Usman ya zubar ɗan ta'adda shi muke magana a kai, wanda bai sani ba i sani. Babu shakku tun da aka ba da 'yancin ƙasar nan, Fulani suke mulkar ƙasar nan. Bahaushe bai taɓa shugabancin Najeriya ba kuma bai taɓa kula ba. Shi Bahaushe a local government ɗinsa ma bai kula ba, bari har i kula da jiharsa ko kuma ƙasar gaba ɗaya. To amma fa yanzu fa komai ya canja. Bahaushe ka sani komai ya canja tun daga kamsila har gwamna a jiha dole ne ka fito ka yi takara. Ka fito a matsayin shugaban ƙasa ka yi takara a gwabza da kai, ko ka ci ko kar ka ci, amma dai a fara damawa da kai. Wannan kira da ne ka yi na matasa, matasa, matasa ya yi tasiri. Domin mutum ya tafi social media ya ga inda matasa suka karɓi tafiyar ma mun zama mu 'yan kallo, 'yan rakiya ne, kuma dama haka muke kira alhamdulillah abin da muke roƙo mun fara ganinsa daga gurin Ubangiji. To amma ku sani wannan gwagwarmaya da muke, Fulani idonsu a kan mu ike, kunnensu a gurin mu ike, kuma tunaninsu yana cikin ruɗu. A yanzu labarin da zan baku da kuma sauran ƙabilun ƙasar nan kowanne, amma Hausawa so nake ku kula, ku kula, ku kula Hausawa, domin duk wannan abin da ake makirci saboda mu ne, saboda sun san yanzu Bahaushe ba zai zaɓi Bafulatani ba. Bahaushe ba zai zaɓi Bafulatani ba, sun san wannan. Babu shakku Rabi'u Musa Kwankwaso ya san ba zai ci zaɓe ba, Atiku ya san ba zai ci zaɓe ba, El Rufa'i ya san ba zai ci zaɓe ba, Sule Lamiɗo ya san ba zai ci zaɓe ba, domin waɗanda suke wa kuri ɗin a da, suke musu kuri, ake jin tsoronsu saboda yawanmu ne mu Hausawa. Wannan karan duk wanda i dogara da Fulani zai gani a ƙwaryarsa. Duk wanda ice ai zai tafi gurin Bafulatani i durƙusa a gaban wannan mazinacin Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto wai dan yana so i zama gwamna. To babu shakku in dai akan ƙuri'un Hausawa ne, wallahi ba dai ka zama gwamna ba. Duk wanda zai durƙusa a gaban Bafulatani wai don i zama shugaban ƙasa, in dai akan ƙuri'un Hausawa ne, wallahi ba dai ka zama shugaban ƙasa ba. Mu Hausawa mu ne majority, mun wa Ubangiji godiya. Kuma mu ba masu ƙabilanci ba ne, mu ba masu ɓangaranci ba ne, mu ba masu bambancin addini ba ne. Ƙarewa ma ce muke cewa nan gaba shugaban ƙasar da i kamata i zo ya zama Kirista daga tsakiyar Najeriya, ko i fito daga ƙasar Hausa, ko i fito daga ƙasar Igbo. Haka muke faɗa. Saboda adalcin kenan. Ƙasar ba ta musulmi ba ce, ba ta Kirista ba ce, tamu ce gaba ɗaya.
Kowa ma ya kamata i shugabance ta in adalci fa za a yi. To akwai wani abu da nake so in ja hankalinku, ku Hausawa. Ku sani mu ne muka taso muke neman 'yancin wannan ƙasar. Ba don mun taso ba, ba wanda ya isa ya fito ya magana. Domin kowa yana tsoron Fulani. Kowa. Ina nufin 'yan tsakiyar Najeriya ba su iya fitowa su yi maganan nan ba. Bayarabe zai iya fitowa ya yi, Ibo zai iya fitowa ya yi, Bahaushe zai iya fitowa ya yi, ɗan tsakiyar Najeriya ba zai iya fitowa a cikin daɗin rai ba sai da mu Hausawa muka fito. Saboda a da Fulani suna ƙarya, su ne musu barazanar su ne majority, kowa tsoron su ike, sai a ce ai Hausawa suna bayan su, suna ɗaure musu gindi, ko ta'addanci suka yi ba a cewa ba Fulani, sai a ɗora mana sharrin. Na ga wani bigidaje ma da fito iya maganar wani ɗan ta'adda ba Fulatani da yake so ya haɗa faɗa tsakanin Yarabawa da Yarabawa, tsakanin Musulmi da Kiristoci, ce ice wai Bahaushe ne. Saboda me? Saboda ni abin da yake ban mamaki, mu Hausa da ake ganin jahilai, sai na ga mun fi kowa ma sanin me yake faruwa a ƙasar. Domin Bahaushe ba zai taɓa ce da Bayarabe Ibo ba, Bahaushe ba zai taɓa ce da Ibo Bayarabe ba. No way. Bahaushe ya san kowace ƙabila in ya zauna a gurinta baya ɗaura laifin wata ƙabila a wata ƙabila. Amma ku ba ku sani ba. Ba dan na tashi tsaye haikan da cin mutuncin ɗan Fodiyo ba, 'ya'yan Fulani Kiristoci suna nan suna ƙulla gaba da ƙiyayya tsakanin Musulmi da Kiristoci, kuma a tsakiyar Najeriya suke. To yanzu ina so ku Hausawa ku daɗa dagewa, ku fito ku shiga siyasa. Hausawa ku fito ku shiga siyasa, kar ku zaɓi Bafulatani a kowane mataki. To amma yanzu abin da ya fito da safe ɗin nan a gurguje, odiyon ba tsawo zai ba, abin da na taho da shi wanda 'yan Rufa'i da wasu 'yan siyasa suka ƙulla. Na'am, 'yan Rufa'i da wanda ake cewa wai shi general ne, wanda yake ƙaƙaji yake kuka a social media, suna da ma'adanai, suna da ma'adanai. Hamza Al-Mustapha. Ku sani al'ummar Hausawa, Hamza Al-Mustapha ba masoyinmu ba ne, maƙiyinmu ne. Kun san ni duk abin da zan faɗa sai na kawo hujja. Hamza Al-Mustapha hatsarinsa daidai yake da hatsarin 'yan Rufa'i. Hatsarinsa daidai yake da hatsarin Kwankwaso. Hatsarinsa daidai yake da hatsarin Atiku Abubakar. Hatsarinsa daidai yake da hatsarin Sule Lamido, har ma ya fi su hatsari. Ko kuma sauran al'ummar ƙasar nan, Manja Al-Mustapha kar ku amince da shi, kar ku yadda da shi. Domin da shi ake so a ɗauko a yi wata maja tsakanin 'yan Rufa'i da Manja Al-Mustapha. Ina da cikakken labari. Shi yasa na fito da sassafen nan zan yi wannan odiyon. Hamza Al-Mustapha ya yi magana, kowa ya ji, da ike cewa an cuci Fulani a Kaduna, ana kashe musu dabbobi, ana korarsu, kakannin su suka kafa wannan gurin tun lokacin kaka da kakanni, in ji Manja Al-Mustapha. Manja Al-Mustapha ya faɗa da bakinsa, shi idan ya ci shugabanci zai dawo da sarakunan gargajiya martabarsu. Wa zai fara cutuwa? Mu Hausa mu za mu fara cutuwa. Manja Al-Mustapha tun da ake kashe Hausawa kun taɓa ji ya fito ya yi magana? An ƙona Hausawa da ransu a mota, Manja ya yi magana? An ebi 'ya'yan Hausa an zuba wa karnukan Fulani, Manja ya yi magana? An ɗauki ɗan Bahaushe an dafa an ce Bahaushe su ci, ya yi magana? An ɗebi matan Hausa an kai masallaci an yi faɗe a musulunce da yake zance shi musulmi ne, ya yi magana? To ƙarewa da ita fi Nijar da hi da Naja'atu. 'Yan Nijar suka tashi kafin su fara magana sai da suka yi ta'aziyya ta sarkin Gobir. Kun ji Almanji Almustapha ya yi maganar ko Naja'atu ta yi bisi ba, da yake mugaye ne. Jama'a ba kwafa kowane shege za a yaɓo mana a ce mana mu zaɓa mu zaɓa ba.
Ba kowane ɗan ta'adda za a ɗauko mana mu zaɓa mu zaɓa ba. Manjo Almustapha, ku kula, miƙiyin Hausawa ne, miƙiyin Hausawa ne, miƙiyin zaman lafiya ne. Ku kuma 'yan tsakiyar Najeriya, ku kula, Manjo Almustapha yanzu da shi da 'yan Rufa'i sun ɗaura wani maja a ɓoye, za su fito da sabuwar jam'iyya. Kun ga da Manja Almustapha da Rabi'u Musa Kwankwaso da 'yan Rufa'i da Atiku Abubakar da Sule Lamido, waɗannan duk manufarsu ɗaya, a samu dai Bafulatani i shugabancin ƙasar nan. Kar wani i fito ice min Bahaushe ne ko shi ne Bagauda. Kun gane? Ko shi ne Bagauda ba zai karɓi ba a gurinmu. Mutum ko ubansa ne yanke wa ƙasar Hausa cibiya, yake ɗaure wa Fulani gindi, har ike so ida da sarakunan gargajiya darajarsu, wacce za a yi ka ɗoro mana azara muna kaiwa gidan sarki, ‘ya'yanmu suna noman gandu, ana sa mana haraji, ana rufe mu. Manja Almustapha, wannan abun baka isa ka dawo da shi ba. Ku kuma sauran 'yan tsakiyar Najeriya waɗanda kuke jin harshen Hausa, 'yan Rufa'i zai fito da shi na Manja Almustapha. Rabi'u Musa Kwankwaso zai fito shi kaɗai. Atiku Abubakar da shi da Sule Lamido suna nan suna ganin waye zai fito, waye za a iya karɓa. Za su fito a jam'iyyu wajen huɗu Fulani, ku kula. Jam'iyyu huɗu Fulani suna nan suna niyya su fito a ciki. A PDP, a NNPP, a jam'iyyar matasa, a jam'iyyar da shi ɗan Rufa'i ya ƙirƙiro. Wannan jam'iyyar matasa in ta koma jam'iyyar malamai. Ina kiran 'yan tsakiyar Najeriya ku buɗe idonku. Hausawa sun buɗe idonku su, amma ku ba ku buɗe idonku ba, domin akwai munafukai a cikinku, akwai masu kwaɗayi a cikinku, akwai waɗanda ba Fulatani in zai ba su kuɗi za su iya sayar da ku gaba ɗaya. Abin fa ba kamar a ƙasar Hausa ko ƙasar Yarbawa ko ƙasar Ibo yake ba. A'a, a tsakiyar Najeriya kuna da matsala. Kuna da munafukai, kuna da masu kwaɗayi, kuna da kannukan farautar Fulani. Da Salaman, wannan Salaman Lalon ne ko Dalon ne, shi suke so su ɗauko su kawo, har sun fara tallansa. Domin akan na ce nan gaba insha Allah shugaban Najeriya dole i zamanto ya fito daga tsakiyar Najeriya ya kuma zama Kirista. Sai suka ce to tsaya su yi riga ta malam masallaci. Suka je gurin Yakubu Gowon, ya ce ba zai ba. Sai suka koma ko gurin Salaman Dalon ne, to shi kuma sun ga yanzu sun gano ba shi da farin jini. To yanzu daga ƙarshe sun ce su daina wani kama kama, ba wani arne za su ɗauko, za su fito a gwabza da su, za su fito a jam'iyyu huɗu. To daga ƙarshe waɗanda suke APC ɗin ma ku kula, za su yi wa APC ɗin zagon ƙasa, za su yi mata antifati. A samu dai Bafulatani guda ɗaya tsallake ya zama shugaban Najeriya, abin da Fulani suke so kenan. Don haka ku buɗe idon ku. Magana ta ba za ta yi tsawo ba saboda ina da ayyukan da zan yi yanzu. Na ɗan baku dai, amma muna nan muna da faɗaɗa bincike. Idan abu izo mai muhimmanci zan fito in faɗa muku. Ina kiran Hausawa, Hausawa, Hausawa. Ina kiran 'yan tsakiyar Najeriya. Ina kiran Yarbawa, ina kiran Ibo. Ku buɗe idonku akan Fulani. Buhari ya zama shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe a ƙasar nan. Abin da ya kamata yanzu mu yi shirin shugabancin ƙasarmu da gyaran ƙasarmu da zaman lafiya tsakankanin addinanmu, tsakankanin ƙabilunmu, domin mu sami ci gaban ƙasar nan. Sai mun hana Bafulatani shugabanci, mun karɓe shugabanci daga hannunsu, sai kuma mu kore su daga ƙasar. Ina so in ja hankalin Hausawa, ina so in ja hankalin 'yan Ibo da 'yan Yoruba da 'yan tsakiyar Najeriya. Ku sani fa shekaru 4 kawai da i wuce, shekaru 4 kawai da suka wuce a Mali, a Burkina Faso, a Senegal, kun gane, wajen ƙasashe 5 ne duk Fulani ne suke shugabanci. Yau babu ko ɗaya a hannunsu, babu. Akwai shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa na Ghana da i fito, faɗuwa i akan matarsa Bafulatana ce, aka ce ba za a bari Bafulatana ta zama first lady a Ghana ba. Ku ji kunya, ku ji kunya, ku ji kunya Hausawa, ku daina zaɓar Fulani. Ku ji kunya, ku ji kunya, ku ji kunya 'yan tsakiyar Najeriya, kar a yi amfani da ku.
Kar a yi amfani da ku. Wallahi Fulani a tsorace suke, a firgice suke. Zan ƙara muku haske, ku dai sani. Duk wanda isan yana da ilaƙa da Bafulatani kar ya amince da shi. Kar ku zaɓi Bafulatani, ku daina auren matan Fulani, ku daina zaɓar 'yan siyasa Fulani. Wanda ya auri Bafulatana isa keta. Wanda yake da uba ubangida Bafulatani, ka ji tsoron Allah, ka ji tausayin ƙabilar ka. Kar ka yadda ka haɗa baki da Bafulatani a cuci 'yan uwanka, domin a tsakiyar Najeriya akwai matsala. Na san mutane da yawa wanda suna cikin ajandar 'yan Rufa'i. Wallahi kun yi asara. A ce a tsakiyar Najeriya irin wulaƙanci da ƙasƙanci da 'yan Rufa'i yayi, a ce a samu yana da mabiya da shi da Atiku Abubakar, wallahi kun yi asara. Jinjina ta musamman 'ya'yan Hausawa a wannan gwagwarmaya da muke ba dare ba rana, mun wa Fulani illar da har abada ba su dawo ba. A Mali shekaru 4 kawai da wuce, shugaban ƙasa Bafulatani ne, mataimaki Bafulatani, duk wani babban minista. Ina faɗa muku a Mali Bafulatani ne, a yau ko mai unguwa babu a Mali Bafulatani, babu shi. Abin da ya rage musu Najeriya, yau a Najeriya babu shugaban ƙasa Bafulatani, babu mataimaki Bafulatani, babu hafsan hafsoshi Bafulatani, babu ministan Abuja Bafulatani. Mun ɗauko hanyar korar Fulani daga Najeriya bi iznillah.